Na'am, sai mai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ya ce Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya kuma ji kan iyayen malam.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu duka. Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin mutum yana rufe idanunsa yayin da yake yin sallah? Allah ya karɓi ibadun malam, jazakallahu khair.
Yau da muna fama da 'yan duniya gaba ɗaya a tambaya. Shi kawai rufe idansa yake yin sallah shi ma. Me dalilin rufewansa? In karatu ya daɗi, wannan kai ka ƙara mar kenan, ko ya rubuta? Bai rubuta ba. Ibnu Qudama alaihi rahmatullah ya ce malamai sun yi tafiya akan makaruhi ne rufe ido a yi sallah, amma sallar ita ma ta yi. Dogaro a cikin Almughni nasa a mujalladi na biyu ya yi magana akan hukunce-hukunce da ya shafi wannan a shafi 30 zuwa 31 zuwa 32, waɗannan shafuffuka kaman guda uku, cewa in aka rufe ido aka yi sallah, sallah ya yi, amma makaruhi ne, ba a so. A musulunci ba a so, amma ana so mutum ya buɗe idonsa. Malaman da suka tafi akan makaruhi ne sai suka ce dalili shine abin da ya tabbata a sunna shine ana buɗe ido. Har ma akwai hadisin da ke mana kashedi cewa idan idonmu na buɗe mu daina kallon sama muna sallah muna kalle-kalle. Hadisin da ke cewa la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila sama. Hadisi na Anas bin Malik iya cikin Bukhari, hadisi na 750, cewa fiyayyen halitta ya ce jama'ar da ke ɗaga ido suna sallah su daina suna kalle-kalle. Kaga in an ce kar ka yi kalle-kalle, me ake nufi? Ana nufin cewa ashe akwai halin da ke sa a idan ka yana buɗe, tun da aka ce kada ka yi kalle-kalle. Inda idan a rufe ki ai ba za a ce kada ka yi kalle-kalle ba. Sai suka ce hadisin ya ce kar ka yi kalle-kalle, kana ɗaga ido. Kula ga da suka ce kenan ashe abin da ya tabbata a sunna shine a buɗe ido ana sallah. Sai suka ce in akwai uzuri ko zarura kamar na ciwon ido, mutum in ya buɗe idon haske yana marewa sai ya rufe, ya yi daidai. Sai suka ce in kuma akwai buƙata na buɗe ido ɗin sai aka buɗe, a nan ma suka ce ya yi daidai. Kamar me? A na rufe idon sai aka rufe, kamar buƙata suka ce kamar kana sallar sai mace ta zo wucewa gaba gare ka da kayan da bai dace ba, kallanta zai ɗauki hankalinka daga sallar, kuma sun koyar da kai ba zai wadatar ba, sai ka rufe idonka, suka ce yayi daidai. Ko iyalinka ta wulga ta gaba gare ka a halin da zai iya jan hankalinka, ka rufe ido, suka ce yayi. Kula ga wannan sun dogara da wannan hadisi na Anas bin Malik. In zan tuna, hatta Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahmatullahi alaihi cikin Zadul Ma'ad, ai a volume na farko daga wajen shafi na 286 har zuwa 290 yayi maganganu akan waɗannan hukunce-hukunce. Daga ciki yayi magana akan cewa ya ma halatta ka rufe idon naka in kana sallah, in har wannan shi zai baka khushu'i a cikin sallah da in har a halin da ka samu kanka sai ka rufe za ka samu khushu'i, saboda misalin da muka bayar, ko wulgawan abun da ke gaba gare ka, ko ado ya yi yawa a cikin masallacin, ko akwai wani haske da yake jan hankalinka, ko kana da wani abu, sai zama khushu'i da ke wajibi a sallah, wanda siffa ce ta masu imani, alladhina hum fi salatihim khashi'una, aya ta biyu a cikin Suratul Mu'minun. Sai ce in har sai ka rufen ka samu a halin da ka samu kanka, ya ce halal ne ka rufe, bal ma rufewan ya fi dacewa da budewa din. Saboda me? Saboda abin da ya bijiro maka. Amma kuma ba a goyon bayan ya zama kullum a rayuwar ka rufe sallah kake, ido kake kana sallah, saboda in kai wannan kuma ka koma ibada ta Yahudu, saboda a tsarin addinin su ne yake karantar da wannan, wanda mu ba haka aka koyar da mu ba. Ya dace mu yi shi ne in buƙata da kama ko a halin zarura. Wallahu ta'ala a'lam.